A wayar shi sosai shine nan kamar haka. Yanzu abin da za mu yi, abu na farko shine za mu danna mu je gurin settings. Mu je wurin settings kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sai ku taɓa kan settings. Bayan kun shiga cikin settings, masu amfani da Infinix, za ku je inda aka sa my system, gashi nan my system. Sai ku taɓa kan my system. Bayan kun taɓa kan my system, zai buɗe muku options kamar haka. Sai ku danna about phone, gashi nan gurin about phone. Bayan kun taɓa kan about phone, za ku ga ga options na wurin da yawa: status, device name, waye waye, ga su nan dai. Abin da za ka yi nan wurin shine za ka zo inda aka sa abin nan build number, gashi nan build number. Sai ka taɓa kan wannan build number ɗin, ka yi double clicking nashi, ka taɓa shi sau biyu, ka tattaɓa shi, zai tambaye ka wani abu. Ok, bari mu yi mu gani. Yawwa, kun ga sun ce za su tambaye mu password. Yanzu zan sun buɗo maka, za ka shiga cikin password ɗinka. In ka shiga cikin password ɗinka, ka zana shi. Bayan ka saka password, zai buɗe, za su ce "You are now a developer." Have you see it here? "You are now a developer." In ka ƙara taɓa shi kuma again, za ga sun ce "You are now already a developer." Kun gani? To yanzu abin da za a yi shine sai mu dawo back. Na'am, sai mu dawo baya. Bayan mun dawo baya, za ku ga a cikin options ɗin, kun ga gashi nan an sa developer options. Kun gan shi nan, developer option. Yanzu abin da za mu yi, sai mu shiga cikin developer option. Bayan mun shiga cikin developer option, za mu jawo abun ga mu zo sama haka, mu tafi gaba ɗaya. Za mu yi ta tafiya ne, za mu yi ta tafiya. Bayan mun zo nan gaba ɗaya, za mu ga nan gurin background, kun gan shi nan? Shi za ku shiga. Wannan gurin za ku shiga da kuke ganin shi nan haka. Ok, sai ku taɓa kan shi kamar haka. Bayan kun taɓa kan wannan gurin haka, zai buɗe muku wanga options ɗin. Ok, I'm sorry. Ok, I'm sorry please, ba background ɗin ga za mu shiga ba, wannan za mu shiga. Gashi nan, gashi nan background process limit. Kun gan shi nan, background process limit, shi za mu yi clicking a kai. Ok, in mun zo yanzu sai mu yi clicking akan background process limit. Bayan mun taɓa kan background process limit, zai kawo mana haka. Bayan ya kawo mana wannan option ɗin, sai mu ɗauki wannan option ɗin, no background processing. Kun gan shi nan, process I mean. Kun gan shi nan? Wannan option ɗin za mu cinka daga ciki. Ok, sai mu ɗauke shi kamar haka wannan ɗin, sai mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, to yanzu abun ganmu ya riga da ya zama already ya hau yanzu. To a duk sanda kake amfani da cajin ka, in har cajin ka tana gudu sosai, za ka ga cajin bata tafiya sosai, ya ƙara rage shan cajin wayarka. Wannan shine hanya na farko da za mu kawo muku yadda mutum zai magance matsalar shan caji akan wayarsa insha Allah. Amma ya kasance a koda wane lokaci idan ka ga kamar yana tafiya, cajin ka yana tafiya, sai ka dawo cikin developer option. Misali, ka dawo cikin wannan developer option ɗin. Bayan ka shiga cikin developer option, ka tabbatar wannan gurin a kunne yake ko da wani lokaci. Nan gurin, wurin developer option ɗin nan, ka tabbatar a koda yaushe developer option ɗin ga kunne yake, always ya kasance a kunne. To za ka ji daɗin amfani da cajin wayanka insha Allah. Akwai abubuwa da ke cikin developer option ɗin ga za mu kawo muku su insha Allah da hankali a hankali in Allah ya yarda. To godiya muke, mu haɗu a next video.